أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، وصلاة الله وسلامه على عباده الذين اصطفى. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina mana murna da sake saduwa da ku domin samar da wani wato darasi sabo. Wannan darasi shine darasin database. Wannan darasi na database, ma'ana wato darasi ne da zai karantar da mu yadda ake ajiye data da kuma yadda ake nemo ta. Ina fata an gane. Sannan bayan haka, duk mutumin da yake programming ko yake ainihin wato a taƙaice duk wata harka ta IT, kana da buƙatan ka san database. Ko ma me kake yi a IT, kana buƙatan ka san database. Akwai abubuwan da dolen ka ne sai ka iya ta. Idan misali kai developer ne, ma'ana software developer ne, ainihin wato kana developing applications, website da sauran abubuwa. A taƙaice, sanin database shine ƙashin bayan information technology. So a wannan darasi za mu yi koyi database, amma in an ce database, general abu ne, ma'ana ya haɗo abubuwa da yawa. So mu abin da za mu koya, za mu koyi SQL a ƙarƙashin database. SQL, Structured Query Language. Ina fatan an gane. So kafin mu fara menene SQL, ya dole ne mu yi shimfiɗa. Wace shimfiɗa za mu yi? Shin ita kalmar database ɗin nan, yaya aka yi ta samu? Idan kun lura, kalmar database ta samu ne daga jumla guda biyu, data da kuma base. Ina fata an gane. In an ce data a ainihin wato yare na gama gari, shine ainihin wato, ko kuma a yaren kwamfuta ɗin ma, in an ce data ana nufin raw fact, unorganized, unprocessed, ina fata an gane. Ma'ana duk wasu bayanai waƴanda suke su raw facts ne. Menene raw fact? Misali, idan na ɗauki nauyi, na ce maka nauyi, sai na ce maka kuma 50 kg, sai na ce maka shinkafa. Ka ga ka san menene ma'anar nauyi, wannan raw fact ne. Ina fata an gane. Ka san meye ma'anar nauyi, ka san meye ma'anar 50 kg, ka san meye ma'anar shinkafa, amma shin wa'innan bayanan sun isar maka da wata ma'ana cikakka da ka fahimci abin da ake so a gaya maka? Kawai mutum ya zo ya ce maka nauyi 50 kg shinkafa nauyi, me ka fahimta? Ina fata an gane. So wa'innan kun ga they are unorganized, they are unprocessed. Ma'anan unprocessed, ba a sarrafa su ba. Ina fatan ana tare da ni. So saboda haka wa'innan su ake ce ma data, raw fact. Amma inda zan ce maka nauyin shinkafar 50 kg ne. Ina fata an gane. Yanzu ina faɗin nauyin shinkafar 50 kg ne, ka fahimci inda aka dosa, ka samu cikakkiyar ma'ana. Ina fata an gane. Ka ga an sarrafa, an yi processing kenan, an yi organizing. Yanzu wannan sun tashi daga data sun zama abin da ake kira information.
Kenan when raw fact, unorganized, unprocessed data is processed, is organized, it is called information. Kenan wato idan aka processing, aka sarrafa raw fact, ma'ana ɗaiɗaikun kalmomi, in aka sarrafa su, aka tsara su, suka ba da ma'ana, to yanzu sun tashi daga data sun koma abin da ake kira information. Wannan shine ma'anar ainihin wato data a ainihin shine ma'anar data. To kenan information is a process data that conveys complete meaning. Wannan shine information. A harkar IT an ce information, ana nufin wato wata raw data wadda aka tsara ta, aka sarrafa ta, ta ba da cikakkiyar ainihin wato ma'ana. Kenan a taƙaice data ɗaiɗaikun kalmomi wa'inda ba su da ma'ana cikakkiya, amma in an tsara su, an ba su, sun ba da ma'ana cikakka, sun zama abin da ake kira information. Wannan shine ma'anar data. An gane wannan da kyau? So amma in ka tafi ainihin wato a ɓangare, kun san kowane abu yana da ma'anar shi ta ainihin gama gari, kuma yana da ma'anar shi wa'inda almutakhassisun, wa'inda ƙwararru a wannan ɓangaren suka ba shi ma'ana. Ƙwararru a wannan ɓangaren suka ba shi ainihin ma'ana. So a wannan a yanzu a guraye na ainihin wato database, me suka ce shine data? Su sun ce data is anything that can be stored digitally. Raw facts, ideas, figures in a format of text or images. Wannan shine ma'anar data ainihin wato in ka zo a ainihin a terms, a terminology na masu ilimin database. Suna cewa data is anything, ma'ana data wani abu ne ko ma menene wanda za a iya aje shi digital ajewa. Digital ajewa, ajewa a cikin kwamfuta. Ina fatan an gane. Raw facts, waɗanda suke ɗaiɗaikun kalmomi wa'innan da na yi bayani a baya, wa'inda ba a riga an yi sarrafa su ba, ba a riga an tsara su ba. Ideas ko kuma idea, figures ko kuma lambobi, ina fata an gane, in a format of text, a yanayi na wato babbaƙu, kamar misali yanayi na A har zuwa Z. Idan ka rubuta Abubakar is a data, in dai ka aje ta a ainihin wato a kwamfuta, to wannan is a data. Ina fata an gane. Saboda me? Ainihin text ce, kuma raw fact ne, kuma gashi digitally ka aje ta. Ko figures, ka rubuta 1 2 3, ina fatan an gane. Ko image, in ka ɗauki hoto, ina fata an gane, ka aje shi a kwamfuta, ya zama data a ainihin mahanga ta masu ilimin database. Kenan su a wajensu duk wani abu da aka aje shi a cikin kwamfuta, sannan wannan abun ba a sarrafa shi ba, ma'ana ba a ainihin wato tsara ta ya zamanto ta ba da cikakkiyar ma'ana ba, to data ce. Ko wannan abun ainihin wato hoto ne, video ne, wane ne, duka wannan data ce. Ina fatan an gane.
To data ɗin nan, kar in ja mu da nisa, ina ta magana akan data. Shi kuma base ba zan wani dogon bayani ba, kaɗan daga cikin abin da zan faɗi akan base shine ainihin wato wanda shine ɗayan compound word ɗin, shine foundation ko kuma storage place. Wannan shi ake nufi da base. Ina fata an gane. Base, foundation ko storage place. Kenan wato in ka ce database, ma'ajiyar bayanai waɗanda suke ba a riga an tsara su ba. Ina fata an gane. Ko mu ce ma'ajiyar bayanai kawai. So data ɗin nan su in ka kalli yadda suka kakkasa ta, sun kakkasa ta gida uku. Ma'ana data tana nan category guda uku. Categories of data. Categories of data. Ba database ba, categories of data. Ta kasu kashi uku. Na ɗaya muna da structured data. Na biyu muna da unstructured data. Na uku muna da semi structured data. To za mu ɗauki structured data. Ainihin structured data, ita wannan data ita ce take da wanda aka tsara ta, kuma tana da predefined format. Bari in rubuta mana. In an ce structured data is any data that is organized. An gani? Organized ko kuma mu ce is any organized data in that has predefined format. Ina fata an gane. Ita structured data ita ce duk wata data da aka tsara ta, sannan tana da predefined format. Menene predefined format? Ma'ana an tsara ta a teburi. Wannan shine predefined format. Tana da row, tana da column. Ina fata an gane. So duk datan da aka rubuta ta a irin wannan tsarin ita ce ake ce ma structured data. Kuma za ka ga wannan datan ana ajiye ta a cikin kwamfuta ne, sannan kuma tana ba da dama a yi analyzing ɗinta. Ma'ana za a iya wato bincike na ƙwaƙwaf a fitar da wani abu mai mahimmanci daga gare ta. Ina fata an gane. Sannan za a iya wato ajiyewa, za a iya kuma wato neman kwamfuta ta dawo ta kawo ta. Ma'ana ana iya querying, ana iya analyzing, ana iya ainihin storing. To irin wannan datar ita ake ce ma structured data. Ita data ce wacce ake ajiye ta a tsari na tebur, ma'ana in a tabular format, shine predefined format ɗin. Sannan ita irin wannan datan tana da ainihin wato ɗabi'u, ma'ana tana da characteristics. Ɗaya daga cikin characteristics ɗin ita wannan data akwai machine readability, ma'ana kwamfuta Za ta iya sarrafa ta, kwamfuta za ta iya yin amfani da ita, ma'ana za a yi amfani, wato za ka iya, dama ajiye take a cikin kwamfuta, to za ka iya amfani da kwamfutan nan kai fetching data, ma'ana ka ce kwamfuta ki bani data kaza, ta baka, ka duba, ka yi abin da kake so. Ina fata an gane. Sannan tana da consistency, ma'ana consistency tana bin tsari da ƙa'ida. Misali, a irin wannan sai na ce nan wurin zan riƙa aje lambobin ID ne, nan zan aje suna ne, nan kuma zan aje shekaru, age. Shine ainihin wato predefined format. Kun ga tana da ƙa'ida. A ƙa'ida idan na rubuta Umar a nan, to akwai ƙa'ida wanda kai tsaye za a gaya min cewa kwamfuta za ta gaya min cewa a'a, nan wurin fa lambobi ake ajiyewa. Ina fata an gane. So haka ainihin structured data take. Dole a bi ƙa'idanta da aka ajiye mata: 01 Umar, shekaran shi 30, 02 Asma'u, shekaranta 16. Ina fata an gane. So kun ga a nan a age ba zan iya rubuta 16 ba in yi amfani da nan ainihin wato alphabet. Za ta ce min a'a, dole numbers zan yi amfani da ita. Wannan shi ake nufi da consistency ɗin. To wannan kenan game da ainihin structured data. So next, yanzu za mu yi magana akan category na biyu, shine unstructured data. Unstructured data. Wannan ba akwai. To mecece unstructured data? Is any data that does not have fixed arrangement, making it difficult for computers to store, search or analyze it. Is any data that does not have fixed arrangement. Fixed arrangement ɗin nan yana nufin predefined format. Shine ma'anan ainihin fixed arrangement ɗin. Shine muka ce making it difficult for computer to search, store and analyze it. Ma'ana ita data ce wacce ba ta da fixed arrangement, ma'ana ba ta bin wani tsari na tebur, ma'ana ba a cikin tebur ake ajiye ta ba. Ina fatan an gane. Sa'annan kuma shine hakan sai ya sanya kwamfuta ta yana mata wahala wajen searching. In ka ce ta nemo maka, to tana ɗan wahala. Duk da kasancewar wannan ba yana nuna cewa wai ba a ajiye ta a kwamfuta ba ne, a'a, ba haka ba ne. Ma'ana abin da ake nufi da haka, hakan yana nufin cewa rashin tsarinta ya sanya kwamfuta tana ainihin wato wahala wajen neman wani abu a cikinta. To ita ma irin wannan data, ko kuma kafin nan, misalin irin wannan data kamar textual data, textual words ko sentences, kamar misali email. Ka ga email, in kana rubuta email, ka ga za ka ga rubutu ne kawai kake yi, za ka iya haɗa lamba, za ka iya haɗa hoto, za ka iya haɗa komai a cikin email. Ina fatan an gane. So ka ga ba wai layi layi, column column ba ne a jikin takardar. In ka tashi rubuta A a nan za ka rubuta, a'a, kawai a zube yake.
To wannan shine unstructured data. Irin su social media post, irin su WhatsApp. Kaga in kana chatting a WhatsApp, zaka ga zaka yi voice note, zaka yi rubutu, zaka tura hoto, zaka tura bidiyo, duka yana tafiya ainihin wato yana tafiya, zaka ga kuma gashi nan a zube, ba wai a shirye yake an ware hotuna wuri daban, kaza wuri daban, kaza wuri daban ba. A'a, a wawwatse yake. Ina fata an gane. Ba kamar structured data ba wacce lambobi za ka ga columns ɗinsu daban, ainihin wato alphabet columns ɗinsu daban, kaza column, ko da hoto ne za ka ga hoto da column ɗin shi daban, tunda ana ajiye hoto a structured data, ba a ajiye ba. To za ka ga column ɗin shi inda ake ajiye shi daban ne, amma su wa'innan a zube suke, a haɗe, a yamutse. Ina fata an gane. So saboda haka ba ta da fixed format kenan, sannan kuma ba ta da ainihin wato rows, ba ta da table, ba ta da layuka. Wa'innan su ne rows, wannan layuka da suka yi haka su ne rows, wa'innan da suka yi haka su ne column. To irin wannan data a ina ake ajiye ta ita kuma? Yawanci su irin structured data za ka ga ana ajiye ta a SQL, ake amfani da shi wajen ajiya da kuma neman kwamfuta ta baka su. Amma su wayannan data ana amfani da NoSQL, kamar irin su MongoDB, kamar irin su distributed file system, irin su HDFS. Ina fatan an gane. Idan Allah ya sa muna da rai da lafiya, duka wa'innan abubuwa za mu yi su. Irin su cloud storage, irin su like kaman Google, kaman Amazon S3. To duka a irin wa'innan wurare ake ajiye ainihin wato unstructured data. To kuma ita wannan datan kusan 90% na data duniya, to irin wannan data ce, unstructured data ce. 90% na data da ake da ita a duniya gaba ɗaya unstructured data ce. Ina fata an gane. So menene kuma semi structured data? So data ta uku shine ainihin wato category na uku na datan nan. Category na uku na wannan data shi ake ce mai semi structured data. Irin wannan data ita tana tsakanin structured data ne da kuma unstructured data. Ita ba a table take ba, ba kuma a watse take ba, tana nan tsakaninsu, kamar irin su JSON data, irin su XML data. Ina fata an gane. Misali kamar XML, semi ko structured data, XML. Misali za ka ga abu kamar haka: name Amir, name, age 28, saura wani ya ce kuma na wuce 28, student. To kun ga wannan, in kun lura, kun ga ba ainihin wato ba ita ba table ba ne, ba kuma a watse take ba, saboda akwai tag a tsakani, akwai tag. Ina fata an gane. So wannan ita ake ce ma semi structured data, kamar irin su JSON data wanda ake ajiyewa a mobile application. So a nan ne wannan bidiyo ya zo ƙarshe. Muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya taimake mu ya kuma biya mana buƙatunmu na alkhairi. In kun ji daɗin wannan bidiyo, sai ku yi subscribing, ku yi sharing, saboda akwai wato a cikin sharing akwai kuma ainihin wato nasara. Allah Ubangiji ya taimake mu ya biya mana buƙatunmu na alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.